One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Mijin Laila Ali Uthman zai saka Sadiya Marshall a kotu. Mijin Laila Ali Uthman, wato Yusuf Adamu Gagdi, ya yi barazanar maka ƙawarta Sadiya Marshall a kotu saboda ɓatawa matarsa suna. Yusuf Gagdi, wanda ɗan majalisar wakilai ne, ya yi wannan barazana ne bayan wani bidiyon Sadiya Marshall da ta saki, wadda a ciki ta yi wa Laila wankin babbar bargo har da zargin cin amanar aure. Sadiya da bakinta ta yi wa matata wannan ƙage, za ta dawo ta ƙaryata kanta. Na san idan ta yi kwana biyu a tsare, dole za ta fito da hujjojin da take iƙirarin tana da su, inji Hon. Yusuf Gagdi a shafinsa na Twitter. A bidiyon da Sadiya ta ce martani ne saboda abubuwan da Laila ta yi mata sun kai ta bango. Ta zargi Laila da alaƙa da tsohon shugaban kwamitin gyaran fansho na ƙasa, wato Abdulrashid Maina, wadda ke tsare a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Sadiya Marshall ta kuma zargi Laila Ali Uthman da yin gulman ta da Maina, inda ta yi barazanar idan Laila ba ta fita sabgarta ba, to za ta saki hotunan da ƙawar tata ta tura mata da ma muryoyin hirarsu da Maina. Mijin Laila Ali Uthman ya ce, idan har Sadiya Marshall ta kasa kawo hotuna da bidiyon da rubutattun saƙon matata da take iƙirari, to zan tabbatar ta je gidan yari, iyalina ba abin wasa ba ne. Ɗan majalisar ya bayyana hakan ne a amsarsa ga wani mai suna Unknown a Twitter, wadda ya tambaye shi cewa, ka ji abin da Sadiya take cewa, shin wace kyautar zagayowar ranar haihuwa za ka yi wa mai ɗakinka? Bayan amsar da ɗan majalisar ya ba wa Unknown, ya ƙara da cewa, Alhamdulillah, abin da nake son ji kenan, saboda hakan ya zama darasi ga wasu, fatan alkhairi. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Sannan idan wannan shine karon ku na farko da kuka ziyarci channel ɗin, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗin ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.